Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 45 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi Excel. Kamar na faɗa, insha Allah zan yi bidiyo guda 50 tun daga farkon Excel har zuwa gurgudu abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Yau insha Allah za mu yi bayani akan drop down. Ya ake yin drop down a cikin Excel? Shine abin da za mu yi bayani akai. Duk lokacin da mutum zai yi drop down a cikin Excel, kamar yadda kuke gani, sai ka zo nan under data, sai ka yi clicking data validation. Under data validation nan inda aka sa any value, sai ka yi clicking, sai ka sa list. So akwai hanyoyi guda biyu wurin creating drop down list. Na farko, muna iya mu yi highlighting na list ɗin da muke da shi, ko kuma mu rubuta list ɗin da kanmu. So ga yanda abun yake, bari in dawo da shi nan sama. Za mu fara da way na farko, shine za mu yi highlighting list namu. Ga list namu, source, inda aka sa source, ka yi clicking source, sai kawai ka yi highlighting source, ka yi highlighting source, sai kawai ka yi clicking enter. So idan ka yi clicking enter, automatic nan inda muke zai koma muna drop down mu. Za mu dinga ganin drop down mu, ga sunan sun fito. Kaduna idan muka clicking za mu gani, Lagos idan muka yi clicking za mu ga Abuja. Wannan da muke da su sun fito nan. So wannan shine abu na farko. Abu na biyu, idan muna son mu samu drop down, idan muna so kuma mu yi drop down still, muna iya any value sai mu ce list, muna iya rubuta list ɗin da kanmu, sai mu ce Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kano, Kaduna, Katsina, Lagos, Abuja. Dukkanin abinda za mu sa, za ku ga muna bambanta su da comma, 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 comma. So duk lokacin da muka danna OK, za ku ga idan muka yi drop down kuma drop down ɗinmu ya hito exactly yadda drop down ɗinmu yake yi a nan. Amfanin drop down shine baya da za a yi mutum ya sa wani abu wanda ba shi ba. Za a ga duk ya sa wani abu wanda ba shi ba, za ta ce mai a'a. Dole you have to select based on input inda aka baka ka saka, especially wanda suke zo su yi creating template, su suke amfani da drop down domin mutane su samu sauƙi wurin selecting abin da suke so su yi. Kamar misali wurin gender, for example, kana so ka yi gender level, under gender kana so male or female, sai kawai ka zo data validation, sai ka ce list, sai kawai ka rubuta male, female. Da haka duk wanda ya zo selecting gender, sai kawai clicking male or female. Kuma mu sani, duk lokacin da ka yi dragging down, lahiya lau drop down ɗinka zai zo har ƙasa. Kuna gani ko? Duk ka yi dragging down sai ka canza. Kun gani ko? Da ka yi dragging duk is okay, zai ma lahiya lau. Dragging ne kawai za ka yi zuwa ƙasa. Da fatar wannan zai amfani da ku, especially wurin creating templates da wurin aiki naku na Excel. Allah ka sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.